'Yan uwa musulmi, har wa yau, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wani addu'a, kuma ya faɗi cewa wannan addu'a duk mutumin da ya karanta ta safiya ko yamma, to Allah Ubangiji zai tsare shi, shi da iyalansa, shi kansa da iyalansa da dukiyarsa da duk wanda yana tare da shi, wanda lamarin shi wato yana da muhimmanci a gare shi. Saboda haka wannan hadisi za mu karanta shi. Wanda ya rawaito wannan hadisi shine Abu Darda radiyallahu anhu, yake manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya koya masa wannan addu'a: Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta alayka tawakkalt wa anta rabbul arshil azim ma sha Allah kan wa ma lam yasha lam yakun ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم. Wannan addu'a yana da muhimmanci, musulmi mu riƙe shi, tunda manzo Allah ne ya ba da labarin shi. Kun san dai asalin wannan riwaya, shi Abu Darda wata rana yana zaune cikin jama'a, sahabai da wasu tabi'ai da dai makamantansu. Sai gobara ta baraka a anguwansu. Aka zo aka je masa, Abu Darda, Abu Darda, gidanka wato gobara ya kama, wuta ya ƙone gidanka. Ya ce, a gidana bai ƙone ba. Suka ce masa, ta yaya ga ɗan duk wuta ya kama? Ya ce, to sai dai ban da gidana. Suka ce masa, da wani dalili wannan? Yake wani abu ne na ji wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ni ko na yarda da shi. Ya ce mini in na karanta wannan abu da safe kafin rana ta faɗi ba abin da zai same ni, ko kuma da magriba har gari ya waye ba abin da zai same ni. Saboda haka na tabbata, wato na tabbatar gidana bai ƙone ba. Aka tashi aka tafi wurin, aka samu gidan shi garau, gidajen makwabtansa duk sun ƙone, sai gidan shi lami lafiyarsa yana tsaye. To saboda haka ƴan uwa, mutum ba zai bar sababi ba. Wannan ma a dinga karanta shi, yana daga cikin addu'o'in da malamai suna amfani da su a hali irin wannan in ta ɓarke annoba. Ana ce tahassantu bi zil izzati wal jabarut wa atasamtu bi rabbil mulki wal malakut wa tawakkaltu ala al hayy alladhi la yamut isrif anna al adha wal waba wad darar innaka ala kulli shay'in qadir. Ana karanta ta bakwai, wato ko kuma karanta ta cikin ruwa a sha. Duk wannan muna yin sa ne tare da imaninmu da Ubangiji da ƙaddararsa. Wato yin sababi ba zai, wato yin amfani da sababi ba zai kore imaninka da ƙaddara ba. Shi yasa ai muna cin abinci idan wato don mu kori yunwa. Yunwa ƙaddara ne na Allah, cin abinci ma ƙaddara ne na Allah. Kana sa sutura, kana sa riga don ka suturce kanka, don kana korar abin nan tsareki. To duk ai ƙaddarori ne na Allah. Kana shan magani don ka warke daga cuta, ai shi ma duka dai dama ana korar ƙaddara da ƙaddara.